Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Albarkacin Azumi. Albarkacin Azumi mukan gayyato muku baki da dama domin tattauna abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da kuma lahira. Albarkacin azumi mukan tattauna abubuwan da za su ƙara ma wannan ibada da muke yi ta azumi ƙarfi da kuma nauyi a cikin mizani. Albarkacin azumi mukan kawo malamai su faɗi kyawawan ayyuka da ake son mai azumi ya lazimta, sannan kuma su lurasar da mu wajen gudan munanan ayyuka da ka iya taɓa kima da daraja ta azuminmu. Albarkacin azumi na yau zai tattauna wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci wanda zai tattauna al'amari da mutane suka daɗe suna jiran cewa lalle ya kamata a ce an tattauna shi, shine batun ciyarwa fi sabilillahi. Albarkacin azumi na yau ya karɓi bakuncin Malam Ali Abdulkadir, wanda malam jigo ne a cibiyar Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, na'ibin limamin masallacin Alfurkan har yanzu da ke Kano a tarayyar Najeriya, malami a kwalejin nazarin shari'a da kuma addinin musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da College of Legal da ke Kano har yanzu a tarayyar Najeriya. Malam, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, shirin Albarkacin Azumi.
Masha Allah.
Albarkacin azumin zai sa mu tattauna menene falalar ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan azumi.
Allah.
Har yanzu albarkacin azumin zai sa za mu buƙaci malam ku yi mana jawabi akan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan azumi ya shigo, musamman a ɓangaren kyauta da kuma infaki fi sabilillahi. Albarkacin azumin da har yanzu malam za mu so a karantar da mutane falalar ka baiwa mutum buɗe baki ko da lomomi kaɗan ne a matsayinsa na mai azumi, wani lada in mutum ya haka zai samu, da sauran abubuwan da suka jibinci ciyarwa, musamman aka duba irin wannan hali da muke ciki a wayannan kwanakai. Akarmakalla, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Yan uwa masu kallo da saurare na wata sha mai albarka ta Afirka TV3 a dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Ne muku salama ta addinin musulunci, ne mana ainihin fatan alheri da godiya ga Allah da ya raya mu ya kawo mu wannan wata mai albarka, mai falala, mai daraja, mai ainihin matuƙar girma ga ainihin musulmi ga baki ɗaya. Lallai wato ba ƙaramar tagomashi ba ne Allah zai wa bawa har Allah ma iraya shi ya zo Ramadana.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Saboda an samu daga cikin salafus salih suna ta addu'a, wata shida suke ajiye suna addu'a Allah ta'ala ya isa da su Ramadana, Allah ya kai su su ga Ramadana.
Na'am. Na'am.
Domin ainihin kamar yadda ka faɗa kake maganar mata, kai ka ce suna shin tagomashin Ramadana, ai ƙarshen tagomashi ya ƙare a wata duk a watanni guda 12 ne, shine sayyidu shuhur kenan.
Biyun, na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana shugaba, sarki, babba, jagora dukkan watanni da Allah tabaraka ta'ala ya halitta.
Watanni, na'am.
Da wani ma Allah ya gaya mana ina ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran, a wajen Allah azumin wata 11 ne.
Na'am.
To kuma da gaske Allah ta'ala izaɓar Ramadana shine mafificin ainihin wata daga cikin watanni, kamar yadda Allah ya fifita ainihin a sati ya ɗauki rana ya fifita a cikin sauran ranaku, ita ce ranar Juma'a.
Allahu akbar. Juma'a, ƙwarai, na'am.
To wannan ba babban lamari ne, wato tagomashi ne gaskiya da Allah ta'ala ya ba wa ainihin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su wannan ainihin matsayi wanda daman Allah ta'ala da ya wajabta azumin ya gaya mana a cikin suratul Baqara, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce wannan tagomashin na ɗan lokaci ne, watan ayyaman ma'dudat ɗan lokaci ne kaɗan.
Na'am. Na'am.
To lalle ya kamata mu yi ƙoƙari, duk mai hankali mu yi ƙoƙari mu san mai kima mutunci ne mai na lokaci.
Gaskiya ne.
Wannan lokacin wallahi lokaci ne duk lahaza, duk sakan a wannan lokacin babban lamari ga ainihin musulmi wanda ya kamata a yi ƙoƙari a rubuce shi, domin mai ba tabbas ba lalle ba ne ainihin ka ga wannan.
Na'am.
Da yawa akwai yan uwanmu da yawa da zaka ga mun zo mai mun san su, mun yi alaka da su, mun yi harkokin su, mun yi rayuwa da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke su kafin ainihin zuwa Ramadan ɗin nan. Ashe ba ƙaramar ainihin Allah ta'ala ta goma shi maka ba ya kawo ka wannan wata don me? Don ka samu ainihin wannan romo, wannan garaɓasa ainihin ta wannan wata mai albarka ta Ramadan. Kuma mun san cewa a tunda ko ashe lallai wato lokacin kimarsa tana da muhimmancin gaske, domin shi sa Allah yake gaya mana cikin suratul wal asr, innal insana lafi khusr Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
Na'am.
Wal asr. Allah ya rantsa da al asr, lokaci.
Na'am.
Allah zai rantsa duk abin da ko Allah ya rantsa da shi al-Qur'ani na da muhimmanci.
Na'am.
Zai rantsa kai in bawa an zaka manzo Allah ga man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantsuwa a matsayin ka na bawa, ka rantsa da Allah ta'ala. To malam, me mamakin ka, me ainihin ka san abu ne babba a ce yau Allah ta'ala ya yi rantsuwa da abu, wannan abu yana da kadari, ina da girma, ina da wata miza da za a bincika ana a matsayi na quality na ilimi da ainihin matsayi na kima, abin yana da kima.
Gaskiya ne. Ƙwarai, tabbas.
Allah ta'ala ce wal asr innal insana fi khusr, duk dan adam inda an ce lamul istighraq istighraq da duk wani duk nau'in na dan adam.
Na'am, kullul jins. Na'am. Na'am.
Aw difil lazina lam a can so ya ce aw difil lazina a difil an shi ma yayi dukkan adfal, duk wani yaro.
Ya shiga ciki.
To nan ma innal insana, al insan da mufrad ne, amma istidraki akai gaba ɗaya duk dan adam, kowa komai, kowa da kowa ya shiga cikin wannan.
Na'am. Mace, namiji, tsoho, yaro. Na'am. Na'am. Na'am.
Lafi khusranin wala fi diya'in, ina cikin asara, ina cikin tabewa.
Wayyo.
Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata nagari, kuma suka yi wa junansu wasiya da ainihin bil haqq, da gaskiya.
Na'am. Na'am. Bil haqqi.
Wani ai gaskiya, wani gaskiya, abin za su faɗa gaskiya ne, duk su kuma duk abin za su bayar da shawara akan gaskiya ne, kuma su yi haƙuri sosai da haƙuri.
Na'am. Tawaso bis sabr. Na'am.
An ce sabon manzon Allah wannan aya ta kasance ba sa tashi ma a sai me, sai sun yi junansu wannan wasiya da wannan aya saboda muhimmancin ta.
Allahu akbar.
Kaga ashe yi wa kai sabon manzon Allah su ringa wasiya da wannan aya a junansu, wannan surar da a junansu, to kaga ashe ya nuna muhimmanci na lokaci.
Ya nuna ƙwarai, tabbas, tabbas.
Ya nuna lalle wannan aya wato sura ce mai muhimmanci, domin ta yi magana akan lokaci, kuma suka yi ba su bar waje ba sai sun yi wasiya ga junansu.
Na'am.
To kaga ashe lokaci ne mai muhimmanci.
Allahu akbar. Na'am.
Da haka za mu ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana mai akwai ainihin yana tanadi, ina bishara ga sahabbai cewa game ga watan azumi mai ya zo sallallahu alaihi wasallam, ina cewa atakum shahru Ramadan, watan Ramadana ya al'umma ya zo muku, ya ku al'umma ta, shahru mubarakun, ya ce wata ne mai albarka, fardallahu alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku yin azumin sa.
Ya zo. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya sa mi ya wajabta mana mi azumin sa. Tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Allah ya ce tuftahu fihi abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin ainihin wuta, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
Abwabul janna. Wuta. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa tughlaqu fihi marad shayatin, ana daure, wa tughallu fihi, ma'ana ana daure da sasari shaydanu ainihin masu tawaye, masu zuwa neman fitar da mutane, su da mutane.
Na'am.
Wa fihi lailatun, annabi ce a cikin Ramadan ɗin nan akwai dare guda ɗaya,
Na'am.
dare guda ɗaya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce khairun min alfi shahr, ta fi ainihin wata dubu. Wata dubu nan an ce ma'ana shekara kusan 85 ake magana
To malam, kaga ba kowa ba ne rayuwar shi za ta kai, tunda al'umma wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 60 aw 70.
ta kai haka. To dan Allah kaga a wannan ta goma shi da Allah ya ba da da kace shirin da muke magana na albarkacin ran azumi, ai kawai wannan daren ƙwaya ɗaya an gama albarka ana shiri nan, wannan shirin nan, wannan da kuka sa ya dace, ya kamata a nan ma ya isa da aka ciro shi, saboda akwai dare ta gomashin dare na Ramadan guda ɗaya kawai ya fi ibada, ya fi duk abin da za a yi shekara 85 in kai ibada Allah ya karɓa a wannan daren.
Albarkacin azumi. Gaskiya ne malam, tabbas. Na'am. Allah. Na'am. 80. Allahu akbar.
Kaga wannan magana ce, wato magana ce, kima ce ta lokaci.
Na'am.
Shi ma daren fa Allah ya ambata, kaga nan ma kimar lokaci sai daren ya ce khairun min alfi shahr, ya fi ibada shekara 1000,
Gaskiya ne. Na'am.
wanda ba kowa ne in kai ibada a ciki kaga wuta fi shekara 1000, wata dubu, wata dubu, khairun min alfi, ya fi wata dubu, sorry, wata dubu ne aka lissafa shekara 80 da kusan biyar ake magana.
Wata dubu, wata. Shekara 80. Na'am.
Ka gani, man hurima khairuha faqad hurim. Na Allah ya ga duk wanda aka na samun alherin wannan ranar ta wannan ya sa an hana shi, ba shi da rabo, ba shi da wani rabon komai.
Na'am.
Wannan hadisi Imam Albani ya ce shi a littafin nasa As-Sahihul Jami daga Abi Hurairah, Allah ya kara da gare shi.
Wato malam, su magabata sanin wannan darajar yasa suke roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan.
Allah ma shekara wata shida sai suna haka, suna haka Allah ya kai su Ramadan saboda wannan kimar.
Na'am.
Kaga wannan tagomashin na lokaci duk kaga kalli lokaci ne fa, ka gani, hatta amma suran ma su ayan ma ta da aka wajabta azumin ma sai da Allah ta'ala ya kawo kima ta lokaci a ayar ma.
Na'am malam. Ƙwarai, tabbas.
Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat.
Ƙwarai, tabbas.
Ma'dudat, ɗan kwanaki ne kaɗan.
Na'am.
Yanzu gashi ana mun yau na nawa ake azumi?
Kaga na ji an tafi 8 kenan yanzu.
Takwas na takwas takwas, ayyaman ma'adudat.
Kamar jiya aka fara.
Saboda haka kaga ashe lalle kima ce ta ainihin ta lokaci, wanda gaskiya wannan ya kamata ainihin Mu yi ƙoƙari mu ainihin mu ci wannan ribas.
Na'am. Mm.
A kuma wani hadisi ma za sa idan za a Ramadan, in Ramadan ya zo, futtihat abwabul janna.
Mm.
Futtihat.
Na'am.
A wata futti aka za a masu luga aka ce futtiha. Da shi sa muka samu ruwaya guda biyu, wa futtihatis sama'u da futtihatis sama'u.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
Wa futi, in aka ce futiha aka buɗe ko aka saka yamma, aka dan tura kaɗan.
Mm. Na'am. Mm.
Amma futiha aka bubbuɗe.
Na'am. Na wajen wasiƙan ladina taqaw rabbahum suma ta idza jawa.
Futihat abu aka an aka bubbuɗe, aka bubbuɗe ainihin ƙofar aljanna in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Ƙofar. Na'am.
An kuma aka daure me?
Mm.
Aka daure, aka kukkulle.
Ƙofofin wuta. Na'am, ƙwarai.
Aka kukkulle ƙofofin me? Wuta.
Mm, wuta.
Aka daure shedanu.
Na'am.
Saboda kaga ainihin ashe Ramadan ɗin gaba ɗaya, watan gaba ɗaya.
Na jin kamar Allah ya taimaki mutane da ƙarfin gwiwar da za su yi ibada, ɗaure musu shaiɗan, buɗe musu aljanna don su yi kwaɗayinta, kulla wuta.
To ai saboda ai ta goma shi ai kashi shirin zaka so goma shi Ramadan.
Ƙwarai sosai.
Allah zai sai sa ka'ido dan ya kai, kuma sai Allah ya ba mu wannan kariyas. Ya ba mu wannan immunity, kamar yadda yan siyasa ke magana immunity, sai Allah ya mana immunity da mu da aljanu da shi a wannan Ramadan, baka da matsalar wannan.
Allahu akbar. Mm, eh, ƙwarai. Mm. Gaskiya ne.
Dan me? Saboda Allah ta'ala mai rahama ne ga bayi.
Mm.
Wato kullum Allah mai rahama ne, arrahimu ne shi.
Na'am.
Hatta in ka ɗauki a kimar lokacin da in ka ɗauki lokacin da yammaci wanda duk shi a dare duk duniya ba kamar lailatul qadari.
Mm.
Wannan shi ittifaqi a yammaci, ma'ana yammaci babu yanda kai yammaci Arfa, yau Arfa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. A ce irin yammaci daga a ce rana ta fito zuwa ta faɗi.
To ta zuwa faɗuwa saboda Arfa ne kaga wato musulunci yana kimanta lokaci.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma abun takaici, abun wato damuwa, Malam Umar, mu al'umma musulmai muke, mu musamman mu dai a nan a ɓangaren Afirka, mu muke African time.
Na'am malam. Mm. Wayyo.
Ai alƙawari da musu wannan ayoyi ga su da hadisai da suke maganar lokaci.
Mm.
Wannan azum lokuta a matsayin wata, a matsayin kullum, a matsayin shekara.
Mm.
Kaga an sa Allah ya saka mai lokaci saboda musamman, amma mu ne muke lalata lokaci.
Mm. Lita'lamu adada sinina wal hisab.
Ni wal hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsila.
Mm. Tafsila. Mm.
Saboda tafiyar da rana ai me Allah ya san ya rana da wasan dan me, dan mu san wannan hisaba.
Mm. Don mu san wannan.
Amma wai mu ne za a yi alƙawari da mutum ya saba. Za a ce kaza ba zai cika ba, za a ina wasa sai ka ce in ma ka ce a ai Afirkan ta zan to ina wanda kuma akasi gashi can a Turai za ka su lokacin ina da muhimmanci a wajen su, ina da muhimmanci a wajen su, ka gani.
Mm. Kai. Mm. Su kuma ƙwarai. Tabbas, tabbas. Sosai.
Amma mu kuma ba shi da kima, ba shi da komai.
Wayyo.
To kaga akwai takeici.
Gaskiya ne.
Hatta za ka yanzu a Ramadan wani bai damu ba, ga wannan lokacin bai damu ba, ya zage zagen sa, ya abin da ya ga dama, ba zai azumin da ake buƙatar azumin ba.
Kame baki. Mm.
Wanda manzo Allah ke ce in wanda azumin sa ya bai hana shi alfasha ba da qaulul zur da abin da in sha'a da fale da amahu wa sharabahu, ya bar abincin nasa, ya bar abincin in ga dama ya ci gaba da shi, mai amfani azumin nasa?
Wallahi. Mm. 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 Sharaba. Wayyo. Falaysa lillahi hajatun ma Mm.
Ba Allah ba shi da wani buƙata da azumin nasa, saboda ai suluki ake buƙata, ana buƙatar ɗabi'a ne.
Mm. Subhanallah. Na'am. Mm. Tabbas.
Wato kullum abin da ke magana shine mu ba mace tsakanin addini da kuma atadayyun.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Me addini?
Mhm.
Annabi ya ce addini husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a shine addini.
Na'am.
Za ga mutum ina sallah, yana azumi, yana hajji, ina zakka, amma in ka zo me ba shi da addini.
Na'am.
Ma'ana hawan da wata ne a wajen mu'amala.
Da mu'amala. Mm.
Kuma annabi ya ce ma addini huwal mu'amala.
Mm. Zero. Mm. Ƙwarai.
A hadisin ingantacce wanda aka samu daga akwai manzon Allah aka ce aka kawo masa labarin wata mace tuqimul layl, kullum cikin dare sallah, wa tusumun nahar, kullum azumi, kullum azumi, wa tu'zi jirana.
Mm. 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 Amma kuma mm. Mm. Azumi. Ta yi zai jarata. Tau. Mm.
Annabi ya ce hiya la khair, hiya fi nar, la khair fiha, hiya fi nar. Yan wuta ce, ba alheri a tare da ita.
Na Allah wa inna ilaihi raji'un.
Kaga me tana da dita ta dayyan,
Mm.
tana yin addini, amma ita ba mai addini ba ce domin ba ta kyakkyawar ɗabi'a.
Ayyukan mm. Wayyo.
Za ka mafi yawa wato in ka lura Malam Umar, abubuwan su kawo addini ma fa ƙasashen mu ɗin nan na Afirka 'yan kasuwa ne, saboda kyakkyawan mu'amala da ɗabi'a.
Mm. Na'am malam. Mm. Ƙwarai. Mm. Aka dinga shiga, aka dinga karɓa.
Kai ma mu zo nan baya baya ga irin su 'yan siyasan mu na baya na baya bayan nan, irin su Malam Aminu Kano, tasir irin su Sardaunan Sokoto, ire-iren su tasirin mai mu'amala da suka yi da mutane, mu'amala da suka nuna isa da yawa masu suka shiga addinin.
Mm. Mm. Tasirin su, na'am, ƙwarai. Sardauna ƙwarai sosai. Mm. Sosai. Mm. Ƙwarai tabbas.
Sardauna ina yawo ko ina ina jan hankalin mutane shigo, aka ringa shigo addini, ko ba shi da bambanci abubuwa da sauransu.
Mm. A shigo addini sosai. Mm.
Amma yanzu aka miya 'yan siyasan yaya ga suna sallah safa, amma ba su da kyawun ɗabi'a.
Mm. Na ji akwai wata ƙaramar hukuma da ake cewa saboda ƙoƙarin da ya wajen kai addini wajen, har yanzu sunan ƙaramar hukuma sunan shi ne ma.
Eh,
Ƙwarai da gaskiya.
ƙwarai da gaske.
To kaga na'am.
Kaga irin wannan, kaga aka ake so irin wannan, irin wannan.
Mm, mm, sosai.
Amma za ka abun akwai takaici, akwai takaici.
Mm.
Za ka ga mutane ga Allah ba su damar shugabanci, amma me babu a halakata da su, sai dai kawai addinin kawai a me Ainihin a sura yin ai sallah ai kaza, amma babu ɗabi'a.
Mm. Na'am.
Kuma annabi ta ya gaya mana ne cewa ai addinu husnul khuluq.
Sannan mana kyawawan ɗabi'un nan, ko aure aka zo nema, annabi yana magana addini sai ya haɗa su biyu, sai ce wanda aka yadda da addinin.
An ƙwarai. Ai ce idza atakum man tazawwaju huwa khuluquhu fazawwiju.
Eh, ƙwarai da gaske, na'am.
Idza atakum man tazawwaju wani hadi wa illa takun fi fasadun kabir. A ɓangaren namiji kenan. Yace duk wanda kai da addinin sa da ɗabi'a sa kai da annabi hada khuluq atakum man dinahu wa khuluquhu, ɗabi'ar kenan.
Na'am, to ana Eh, ƙwarai. Na'am, khulqahu, na'am. Na'am, to kaga a nan dole mutum
Eh, addinin kaga ma'ana yana sallah yana azumi, kaga lalle wa khuluquhu, annabi kuma ne khuluquhu yana mu'amala kenan.
amma a mu'amala kuma yana mu'amala mai kyau hali. Allahu.
Yace fa zawwaju, ku aura masa a ɓangaren namiji kenan.
Na'am.
Wa illa idan ba a haka ba ta kuma fil ardi fasadun kabir, a wata ruwaya fasadun arid.
To. To a nan malam kaga annabi yana nuna cewa dole dai ko da ana aikin addinin to sai an hada da kyawawan halaye wanda kamar da yadda ka mana jawabi.
A ƙwarai gaske. A to aka kala aikin addini, aikin addini ba shi ai malam, ai malam, wa inna ummul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabu akhlaquhum zahabu.
Na'am. Na'am.
Ahmad Shauqi ya faɗa wa inna ummul akhlaqu ma baqiyat. Al'umma ɗabi'a ce.
Na'am.
In dai ɗabi'a ke cikin al'umma to al'umma za ta bayyana, za ta tabbata, tana nan.
Za ta wanzu, na'am.
Wa idza zahabu ahlaquhum zahabu. Amma ɗabi'a kuma ta tafi kyakkyawar ɗabi'a, ma'ana mu'amala ba ita cikin al'umma ɗabi'a, to al'umma a ta tafi wallahi ba ta tasiri.
To ko suna nan dai a raye ba su da wani tasiri, ta ma tafi kawai, na'am.
Kuma ya ce wa idza usibal qawm fi a'radihim faqim alaihim ma'atan wa awila. Da in aka soki al'umma a cikin mutuncinsu, a cikin ɗabi'arsu, ba su da kirki, ba su da tarbiyya, ba su da kaza, ba su da to ai wannan sun mutu wallahi sai suke ai masu tune kawai, ai masu tune, babu al'umma bace ai wannan.
Amma su zama makoki kawai. Na. Wayyo.
To ka aure yanzu halayen mu yanzu ka gani abin da yake faruwa.
Allah.
Za ka yi ana ta ko karatun ana to ai ba
Ko malam ga karantarwa ana ta yi malam. Ana ta karantarwa malam, duk masallatai ka ji ta'alimi tsakanin magariba da isha'i, in an zo mimbarin huɗu ba a faɗa.
ƙwarai ƙwarai da gaske.
Malam har makarantu ake kafa Asabar da Lahadi, a yi ma matan aure, a yi ma yara, a ma manya, ga sunan dai.
To ai abin da ya faru, su mutanenmu na baya ai ilimin kaɗan ne, su suna aiki da ilimin, sai alba suna aiki da ilimin.
Na'am malam. Sai albarka ne. Na'am.
Yanzu a da a lungu a hanya ai kaga farko dai kwamiti ya kare, ba mu da kwamiti, ba wanda zai ce a ce kaza za a yi kaza.
Gaskiya ne. Wayyo.
Kwamitin nan ya riga ya kare. A ainihin iya ma family din ma kawai da ƙyar za ka samu, za a samu haɗin kai, babu shi ma an karya wannan ɓangaren.
Ba magana wata ran ma za a yi ko da na ƙasan a familin mai ƙarancin hankali in shi yake da ɗan abin hannu, to shawarar da ya kawo ita ce za a tofa.
To shi ne ita ce za a yi da ita. To ai mun zama madiyun, ma'ana madda ce a gaban mu kawai, mai kuɗi madda madiyuna. Ai duk abin da ya faɗa ya jefa a cikin halaka shi sa za a ce ta isa abdal dinar, ta isa abdal tar bawan dinar da kuɗi shine a gabansa, yayi asara, ya lalace, yayi asara.
Dinar. Na'am. Na'am, kamar malam kana so ka ce batun ciyarwa da na ɗauko, idan ba a samu hali mai kyau ba to ba ma za a iya yin ciyarwa ba, ko da ko mutum yana sallah yana azumi sai ya ji kawai ƙari ya riƙe kuɗin shi kare shiga talauci.
Na a to wa zai ya ce za a kuma a to ai ba ya tarbiya. A to yana da wannan tarbiyyar ne?
Na'am malam.
Ai ba da wannan tarbiyyar.
Na'am. Subhanallah.
Wanda ina ganin za mu ba da misalai ma wanda mafi yawan za ka ɗauki Saudiya akan cewa wannan sun ya zama mai anya yaran gaba ɗaya musu tarbiyya.
Na'am malam.
Dan
Malam wannan wasu suna cewa mai taksi zai iya yin abincin buɗe bakin mutum uku huɗu ya zo ya raba musu.
eh ƙwarai da gaske. To ai su a wajen su ma wato istighfar Ramadan nan ma ai abin suke wani wato za ka ga cewa kafin ma azumi kuɗi wallahi yake tarawa, ina tarawa yana ajiye haɗa dan me dan yi mutane hidima a
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam mun fara samun waya, insha Allah za mu dawo mu ci gaba da duba misalai akan batun ciyarwa.
Ramadan.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa shirinmu na albarkacin azumi, malama Asma'u Yahaya daga Suleja.
Eh, muna yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am malam yana amsa.
Amin.
Amin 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 amin, malam yana amsawa. Na'am malama Asma'u.
Amin amin.
Akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Eh malam. Malam, tambaya ta shine nan akan masu yin azumi.
Ki rage sautin talabijin ki ji mu ta waya.
Eh, na rage.
To bismillah, ita tambaye ki.
Malam, tambaya ta a nan shine nan idan misali mutum ne yayi zina a rayuwar shi ta baya sai kuma ya zo ya tuba.
Na'am.
Ana ji na?
Ana jin ki ƙwarai.
To malam, bayan ya tuba kuma sai yake fatan Allah ya bashi mace ta gari. To malam, tuban nan da ai an ce Allah zai karɓi tuban shi idan ya riga ya tuba. To idan ya tashi samun mace ta garin da yake fata Allah ya bashi, zai samu wacce ba ta taɓa yin zina a rayuwarta ba ne ba?
Ya tuba ya daina?
Eh, ya tuba ya daina.
To za ki ji jawabin da malam zai yi insha Allah. Za ki ji jawabin da malam zai yi.
To Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Duk da yayi nisa da maudu'in da muke tattauna, malam, maudu'in mu kake cewa abin tarbiyya ce irin su ƙasashen Saudi da aka taso da wannan tarbiyyar. Ya kace malam kamar ma wai ba ma sai ya azumin ba, kafin azumi ake tanadin
ma mutum akwai wanda tanadi suke dan me, dan su gabatar da ainihin hidima ga mutane. Za ga duk wanda zai Saudiya wani abu da sai wani misali Saudiya abu ne da kowa wannan
Eh, ana zuwa, wani ya je umara, wani ya je hajji, haka da wani
a sufura wannan farin leda da ake sa a harami kawo mutum ake wannan, kuma wannan fita ake kamowa din wannan ma'ana.
A wai malam, ba abincin gwamnati ba ne wannan gaba ɗaya da muke gani a talabijin?
Ina ai wani amma ba da ka sai amma baka dama ba ai.
Ta malam ya ɗauka abincin gwamnati ne.
Ai sai ma sai ka je saboda yawan da ake na neman wanda su wannan abincin a harami, ai application ake yi.
Ni ma ina son in ciyar.
Ta hajji da umara.
Na'am.
Ina son in ciyar, sai a ga waɗannan a ba su da wannan shekara, waɗannan a ba su da wannan shekara. Ai ba wai da kake saboda su abin ya zama ɗabi'a, sai jinin su ne wannan. Kuma an zaka ba kamowa ake, wannan ya kamo wannan.
Oke, kuma kowa ya kamo zuwa yake kai kan nashi farantin
da. Ai wannan kai an wanda suke wannan ake suma mutumin da ya sa yake wannan biya yake ai masa wannan aikin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda kawai ciyar da mai azumi, dan annabi ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi to ina da ladan mai azumi ba tare da an cire masa ladan sa.
Wasu masu kuɗin kuma ba su kai namu ba ko masu kuɗin da suke.
Ai abin take ce ba muka yi wasa sai yana neman sa ba. Kuma sai ya tsaya ya ce wanda shi wallahi zai iya wannan a Najeriya. Wallahi ba ta ga wai sai wallahi take ce ya isa wala.
Akara Akara kullah.
Wai to shi ya san aljanna ne ko menene wannan?
To mala ai ta karatu za su zo wala ga waya ta shigo, bari mu saurari Ibrahim Abdullah daga birnin Ikko ina ganin. Salamu alaikum Malam Ibrahima.
Aminu alaikum salam, barka da warhaka.
Yawa, barka dai, da fatan ana azumi cikin ƙoshin lahiya.
Alhamdulillah, wallahi ya aiki, muna jin daɗi wannan shirye-shiryen na sosai.
Alhamdulillah, yake da godiya, to mun gode sosai malam.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Malam na amsawa.
Yawa, to malam ina da tambaya da dama.
Na'am, bismillah.
Eh, yanzu ni ina da iyali, sannan bana gida. Sannan game da abincin da nake ba su, wasu lokuta kawai sawa nake a siya duk wasu abubuwan da suka yi min ra'ayi a aika musu. So wasu lokuta kuma idan suka buƙaci ra'ayinsu ba kowane lokaci nake musu akai ba.
Na'am.
So tambaya na nan wajen shine, shin ya dace a ce duk abin da suke buƙata shine ya kamata a ce a rinka siya musu da su ne suke amfani da shi ba ni ba, kuma a'a kawai abin da na ga ya dace ya kamata a ce na siya na aika musu?
To wannan tambaya ta yi daidai, don koyo muna magana kan ciyarwa ne kuma ciyar da iyali, malam shi ma ya zo ya wannan, insha Allah zaka ji amsar da malam zai ba da. Na'am.
To masha Allah, masha Allah, na gode, ina da malam fatan alkhairi.
Da malam ya da amsawa. To yayi, to mun gode.
Allah saka da alheri.
Aha, to yayi.
To kana ji malam Umar, za ka ga cewa wannan fa abu da ake saka ɗauka wai abun wai da ka ake a sai ma kai booking.
Na'am malam. Okay, da tsari da kuma
da tsari, gwamnati ta baka dama, kuma wajen ma kowanne da waje da ake bawa ai wannan. Kaga an samu tarbiyya, kuma kowanne dan Saudiya so yake maka wannan. Kai in ta kai ma akwai za a iya baka ticket na ainihin hotel da zaka ci abinci na wata ɗaya, mutum ya danka maka. Na san da ake wani ticket za wani in ka je kasuwa wajen sai dai kwali za a kawo maka abinci ne a ciki da kuma da kaza da kayan marmari, sai dai a rubuta sunanka wane wane.
Okay.
Akwai da taɓa sauka.
Don ya zama shaida adadin mutanen da aka ba.
Sai dai ajiye kawai shikenan.
Allahu akbar.
Malam ai ta an samu tarbiyya a wannan. Ai a Saudiya dai abinci ba matsala ba ne aslan. Kuma har zuwa yanzu ɗin nan.
Na'am malam.
Duk da rayuwar da ta yi abin saboda suna da wannan tarbiyyar a jikinsu. Shi sa ina gaya mutane kullum Ko tsadar ta ratsa su.
Ko da an dan shiga tsadar rayuwa, tarbiyyar ta riga ta ratsa jikin mutane, za su yin kuma za su ga buɗi daga wajen Allah madaukakin sarki. Shine amfanin man zallabi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira.
To kuma ciyarwa Ai, babu abu da
Na'am.
Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Kaji fa sai maka ce wa yaqbidu ne shi kuma wa yabsutu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan Afirka ana kasancewa fa shine wallahu yaqbidu.
Na'am.
In Allah ga dama ai arzikin na Allah ya riƙe.
Sai ya ƙwarai.
In ya kuma Allah ga dama sai ga no way ba wanda a san kuma sai Allah ya ma arziki.
Allahu akbar.
No ne ba kuma ya zama
Shi da ba tare ta tare yake tafiya da shi a wani tsohon babur ko a wani Eh, cewa da aida.
ta bayani. Wani balaba kawai da aka gan shi ga kuɗi, liman hazal mal. Wannan kuɗin nawa? Ce lillahi fi yadi. Kuɗi ne na Allah kawai a hannuna.
Allahu akbar, ya huta mana.
Malullahi, ai to ai kuɗin Allah ne ba naka ne, malullahi ne.
Eh ma oki shi ne a wajen infaki mala Allah ke cewa atuhu min malillahi alladhi atakum.
Ai ƙwarai da gaske, ai kuɗi ne wannan, ai waye mai kuɗi?
Na'am.
Ai kuɗi na Allah ne.
Sosai.
Ai kuɗi na Allah ne. Ai kuɗi na Allah ne, kuma kuɗi sai da Allah ya lura shi a Qur'ani.
Kwarai, tabbas.
Sai abin da dan a samu mai a ringa sarrafa a hannun mutane, ringa juyawa. Kai la kuma zo tambayar a
Agniya minkum, ƙwarai sosai.
Kawai a riƙe kuɗi, ka riƙe kuɗi ba daidai ba ne, ba a yadda ba kai ka je ka aje kuɗi ka jirge ana baka. Da yawa yanzu mafi yawa masu kuɗin mu abin da ake kenan. Wanda suke ganin sun waye da shi, sai mutum ya je kawai bankin riba ya ɗora kuɗi kawai. Sai dai shekara baya aikin komai, ba a komai, sai shekara kawai a bashi kuɗi da motoci.
Ta juya.
To wallahi Wallahi wannan riba ce.
Alhali ƙara ma ya kafa kamfani.
Kuma wuta yake ce. Inna ma ya'kulu fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Na Allah na rajo.
Duk mai cin riba, in ji Allah, a gaya masa kuma wallahi wa zai shiyar da Allah ya yaƙi da ma'ana ya fito gaba da gaba zai yaƙi Allah.
Fa'adanu bi harbin min Allah wa rasuli.
Wa isa ya zo ya yaƙi Allah?
Babu. Inna lillahi wa
Allah da in ya ga dama yanzu suka ji an ce ba kai.
Ga cire albarka ko malam. Cire albarka, dukiyar ga ta da yawa amma.
To ai ya za a yi fa'aduna bi harbi, ya za me yaƙi da Allah, ya za a yi albarka ta yaya?
Ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Lahu riba wa yamsu saqa, ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Wa ma atam riba litarfi fi amwalihim fala yarbu inda Allah wa ma atam min zakati turidu fa ulaika humul mud'ifun, humul mud'ifun.
Ya fi amwalihim fala. Na'am. Ƙwarai, na'am.
Saboda haka aje kuɗi yanzu abin da yake faruwa, za ga masu kuɗin mutum ya je aje kuɗi kawai. To shi ake a fito kuɗin mai a amfani da mutane, a raba kuɗin ga mutane, a raba dan kuɗi su ringa zagayawa, a ringa samun ana sana'o'i, invest
Subhanallah. Ko investing ma a yi kenan. Akalla shi in ya kamfani zai ɗauki samari 200 aiki da tsoffi kamar 70.
to aiki yanzu aka raba kallon yanzu wannan kisa da ake da gaya muke ji a rediyo, a jaridu da shansu na EFCC, kuɗaɗen da aka ɗiba Najeriya aka yi waje, inda ai ƙarshen mu ba taɓa ganin ƙwaƙwalwa irin ta ainihin waɗannan 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya ba.
Akar kalla na bala.
Mutum zai kawai je jiya kuɗi a waje, kuɗin ko ba kuɗi wanda yake ai kuɗin ba na halali ba, Allahu a'lam, ba halali ba a dai zahiri akwai ciwa to ko wani ne.
Ya aje su. Na'am. Ko dai akwai shubuha a kuɗin ko ma dai na'am.
Dan Allah ka zo garin kuma kai me kai kuma a sharadin ma ainihin su Switzerland akwai sharadin da ake magana cewa an ka kuɗin ma an ka mutu shikenan, ba ƴaƴan ka ba mai access da kuɗin.
Ai kamfani ai wani abin da dai. To daman ma a garin ba dangin iya bana baba kawai ajiye aka kai.
To ka zo wani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na'am. Na'am. To amma malam wani lokaci shi dan adam
Eh eh eh
yana da wani tsoro cewa yau na cire.
na'am.
Misali mutum ne yake da biliyan.
Eh
To amma a kullum a buɗe baki zai iya kashe 200,000, 200,000.
eh
Malam idan aka buga 200,000 su 30 ba ƙaramin kuɗi ba ne.
eh
Kamar faɗin Allah ta'ala yana ɗabbaƙuwa a kanmu ne. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan min.
ya idu kuma ƙwarai da gaske, ƙwarai wa yawar kuma ƙwarai wallahi minhu
To mana a nan wani dabaru ne mutum zai yi yaƙi shaiɗan ya nuna mai, tunda a zahiri kuɗin ya ragu amma annabi ce mana yake mana ƙasa min sadaka sadaka eh to na'am malam.
min malin malin ƙasa min malin sadaka min malin sa ƙwarai. To abin zan yi magana a nan gaskiya farko dai, wato shi musulunci in ma duk abin da za a yi ya kawo wani ma'auni, ma'ana ana buƙata misali ai musulunci ya ce magallata ila wasu kuma ma kafin wannan din ma ai annabi da aka zo ya ce in za ka yi abu na aya mai asulusi 1/3 na dukiya za ka iya ba da ita me
Na'am malam. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Na'am na'am malam. Eh. Okay na'am. Kamar a ce wasiya ko kaza.
wasiya ko wakafi ko kai wani abu kai wasiya a ba da dukiya ka 1/3 ka ba da ita wannan musulunci.
Na'am. Na'am. Yanda ba za ka bar 'ya'yanka.
Har ma annabi ya ce wasu da wani ya ɗau kuɗin gaba ɗaya ko manzan Allah, annabi ya ce za ka kama alatan Allah nasu, ya za ka bar iyalinka. Annabi ya ce kuma ya isa ainihin rashin adalci, ya isa ainihin rashin ya kamata mutum ya jefa ya wafantar da wanda yake suke ƙarƙashin sa. Ka gani iyalinka ice annabi ma ga wasu kai ai wani wasu ma dai wasu lusul kasir, wasu lusul kasir.
Na'am. Na'am.
To kaga mutum ashe me yayi tsara komai a harkar rayuwa za a tafi da shi.
Ba ɗauka mutum zai gaba ɗaya dunƙule ya.
Ba za ka abin da zai ma'ana abin da ainihin zai abin nan kada kai abin nan kuma kamar ka shi Allah ya daka magana ila wala ta basu kullu bas fa ta qauda me malumun mahsura kake kai ta akwai alfazaci kuma din irin ga watsawa a'a kai dai yanda yake ainihin daidai da koji Allah ce a bayar.
Na'am. Maluman daidai ruwa da in an ga buƙata ta tsakani da Allah a ba da.
Kuma ina da kyau irin wannan ma a ringa bibiyar abubuwar, ma'ana ibi abun da tsari, abu abun a cikin tsari da za a ringa abubuwan ta hanyar ko rubuta mutanen ko a kasa wasu a wani masu bukatan nan dan a samu a isar da wannan abun da me dan wani ba zai iya zuwa wajen ka kana dukiya ba zai iya zuwa ba.
Na'am malam. Na'am. Eh gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma a yanzu a irin wannan rayuwar cikin ta irin in ka zo ka ce za ka ringa ba da taimako irin physical a fili, za mu ga yanzu misali a azumin nan yanzu sai ga mutum ya zo a duk da dai a yanzu situation ɗin yanzu gaskiya in dai an zo maganar abinci a yanzu wato wannan is wannan ba wani a wannan ai ba wasu magana ba in dai an zo ba wani ba bukatu a bashi, saboda gaskiya yanayin ya nuna haka, ya nuna tunda shinkafa yanzu kwano ɗaya fa ta gida ma 1,000 da motsi ake magana, yanzu shinkafa ta zama 26,000.
Wasu ma ba mabukatan gaskiyan ba ne. A badan kawai malam saboda Allah Na'am gaskiya ne. Ya nuna tabbas gaskiya ne. Ya yi tsada. Ƙwarai tabbas. Yanzu kuma malam cikin abin da ya sa muke ƙoƙarin gaito irin ku a wannan shiri, ana da experience na irin wannan ayyuka na alheri da yawa sun sa amana a hannunku an rarraba.
Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam da kake magana dan tantancewan wasu lokuta ana samu duk da ba shi yafi yawa ba na ƙarya mutum ya yi makanshi alamar rauni da waye ya zo kuma ya ce na buƙata abun magani da dai sauransu. Amma irin na abinci malam sai in ga kamar wani lokaci idan mutum ya wadatu yanda ake magana ciyarwa nan to zuciyar shi za ta dinga ce mai shi ma ya kamata ko almajiran unguwarsu ne ya cire makwano, ba lalle ba ne ma ya zo ya bi layin karɓa.
To ai matsalar mu wato rashin ainihin tarbiyya akan wannan.
Na'am malam.
Ai da mutum ya san annabi ya ce wanda ya ci da mai azumi za a baka ladan mai azumi.
Na'am.
Wannan ya sa balaraba suka hoɓɓasa. Kai ba ma nan ka je nan Sudan ma ka je a misali ka je ƙasar Sudan mun zauna a Sudan an yi karda ka ce in saura kwata ka je unguwarku duk kuɗinka kuma ba za ka ko wannan ba wai da a'a kai da kanka kuma shi kai za ka haƙura ma Ai sai a ce a tsaya a sha ruwa, sai a fito da ruwa ku sha ruwa.
Eh ƙwarai sosai tabbas. Wai ai baka yi saka karasa gida ba. Sosai.
Kai ma zaka haƙura sai
Mana haka matafiya a mota in kana tafiya Interstate, kawai yan ƙauye za su fito da kayan buɗe bakin su tara a jikin kwalta Sai su tsaye da ku, ƙwarai da gaske, Tabbas.
A daji ma. Sai su tsaye da ku. Wallahi haka ake. To dan Allah haka ana yanzu dan Allah, alhamdulillah ana
Kuma ana a haka zama a kasa gane mara shi a unguwa in dai har ana fiddawan a zo a ci.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, Ba za a samu, ba za a ce ba. To ai za ka ga cewa yanzu misali mu za ka ga akwai a manyan gidaje me ake, akwai masu ƙoƙarin suna yi, amma za ka ga ba bare na ba koko ne kunu, ake Katon gida shi wani mai gida haka koko da kosan ya ci.
Da ƙosai, da ƙosai.
Ai abin da ake so, abin da ka ci. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Mimma Malam sun samu ne su matar kama masu kaza kenan.
To ai a Sudan mutum zai zo mai kuɗi a Sudan ya ce da Allah ina son ɗalibai. Mun shugabancin ɗalibai, ce da Allah ina son mutum 30 a gidana kullum.
Ƙwarai.
Wallahi da shi ake cin abinci, irin abin da shi za ku ci tare da shi.
Tabbas, gaskiya ne.
Kaga wannan muna fatan wallahi akwai ki Allah zai karɓi wannan.
Na'am. Na'am. Wato ala inna salatullahi ghaliya ko salatullahi aljanna.
Min babu darura. Aljanna, ala inna aljanna ake nema, aljanna wasa ce.
Na'am, dan haka dan an cire kuɗi mai yawa ba.
Menene a ciki? Aljanna fa ake nema fa.
Na'am.
Annabi Allah ne kake gaya mana cewa da ainihin kafirai a ranar alkiyama. A ranar alkiyama sun so a ce mil'u zahaba
Na'am. Min ardi zahaban liftadu bihi.
A ba su
Kuma amma ma tuqbila minhum duk da haka. Na'am.
A ce mil'u ardi zahaban. Ƙasar nan da muke kanta muke rayuwa, ƙasa ta ƙasan Duk ƙasa ba a duk duniya fa, duk faɗin duniya.
A cika ta da gwal. duk duniya.
Mil'u ardi Zahaban, a cika duk duniya ta zama gwal, duk ƙasar duniya ta zama gwal.
Zahaban. Sun yi ina ma suna da shi.
A ba su mukullin fas su shiga aljanna. Allah ce ba za a karɓi wannan ba saboda sun samu kuskure.
Sannan malam, Allah ta'ala Qur'ani yake bayyana mana shi ma dan adam a cikin nadamar da dan adam zai yi a rayuwarsa. Akwai ta a ƙarshen suratul munafiqin na cewa la tulkum wa lakum la zikrillah wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin fa asaddaqa wa akun min salihin. Malamai sun ce ba cewa yake a dawo da shi sallah ba.
Ba so ke ciyar, i taimaka, i dawo ya yi taimako. Ai babu abin da babu taimako. Allah ya gafarta wa Malam Umar.
Na'am malam.
Ainihin fa bagaya min bagaya bani Isra'il, karuwa daga karuwan bani Isra'il ta ba wa ainihin kare ruwa, ta jika makogoron hanta ta kare, Allah ya masa ya sata aljanna. Me kake tsammani balle dan adam?
Allahu akbar.
Me mutane za su ga sa ana a wannan shi saka ga dukiya a wajen mutane su ba su taimaki mutane ba a irin wannan yanayin kamata. Kuma ai duk lokacin azuma shi a ainihin da muka samu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, in an zo irin kunci to a nan ake ganin masu tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Usman bin Affan ai an samu lokacin a samu ja'a.
Ƙwarai.
Iyo oda trailer ka ƙwace trailer 1000 daga Sham zuwa Madina. Aka taru.
Yan kasuwa suka dinga bada riba.
yan kasuwa, Wannan ininka, wannan ice akwai wanda ya ninka mu, wannan ininka, ice Allah ya ninka mun so 10. Ice ku shaida ya yan a shaida wannan kayan abincin gaba ɗaya na sadaukar da shi ga ainihin miskinan Madina.
Allahu akbar.
Annabi ana ce ma ba da Usman ma dara Usman fa yau da abin da Usman zai yau ba abin zai cutar da shi.
Ba da
To inda kai aka ƙwallon sai ma'ana ka je kai abin da ka ga dama, misali misali kenan ba Aljanna kawai zaka tafi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ga wasu ya rijiya musulmai su sha ruwa, ga abubuwa da dama.
Yanzu ma kaga a irin wannan ciwo da muke magana, sai na Usmanu fa a yanzu haka ina da waƙafi a ainihin garin Madina.
Madina. Allah.
Wanda an ce da sunansa aka tun a wancan lokacin ya sai filin da rijiya da abubuwa. Ya yan mami wani addinin haka ne.
Wannan abin rijiyar ta yi ruwa da bino ya tsira a saida.
Iya sallah ne da abun nan.
Inna
Karewa shine hamalatin alqur'ani, alqur'ani kan ne shi.
Kware tabbas.
Shi sa hasar ma hawa ka yake masa ina kasan alqur'ani ma shi aka yanka, aka yan tawaye suka yanka shi.
Sosai tabbas.
Ka gani ina karatun alqur'ani.
Hasali ma wannan musafin da yake wannan ɗau musafin Uthmani ake ce mai shi ya haɗa.
haka zaka ce masa ai duk wani musafi shi hada shi.
Kwarai.
Ai hada qur'ani da aka hada qur'ani ai hawa hawa ne. Akwai hada qur'ani lokacin manzon Allah a hada a zuciya fi sudur kenan.
Na'am.
Manzon Allah ya ce a sa aya kaza kuma a waje kaza.
Lokacin sai na Abubakar.
Sai na Abubakar aka shi ma aka yi wannan Aka rubuta shi saboda ana gudun an je lokacin an yaƙi an kashe mata
Sai kuma rubuta shi. Waƙa ta Yamama, na'am. To lokacin sai na Usman kuma saboda sabanin qira'at da sauran shi kuma kaga irin nasa ƙoƙarin.
Eh, ka gani ko? wannan Aka yi qur'anan wanda dukkan amsar aka aika ɗaya Makka, aka aika ɗaya Madina, aka aika ɗaya, ya riƙe ɗaya a wajensa.
Na'am.
Kuma ya yi izinin daman akwai mushafa a wajen ainihin Na Hafsa ita ta bashi wannan mushafa ɗin wanda lokacin baya manzon Allah aka yi wannan ya karɓo shi ya haɗa kuma ya kafa Lajina wanda yake shugaban kwamiti shine Zaid bin Sabit.
Na Hafsa. Na'am, Allah ya saka.
Shine chairman na kwamitin na haɗa Alƙur'ani aka haɗa.
To malam, duk da wannan ikirarin bai ce bari in tsaya nan ba, sai da ya ciyarwa kuma ya shahara da ciyarwa. Malam, ana nuna mana lokaci ya ƙare, ga kuma abubuwa da yawa da mun so mu tattauna, yanda annabi ke a Ramadan, yanda yake kyauta da ciyarwa, amma na ga malam gobe in dai da dama sai mu dora insha Allah daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Yawa masu kallo, ba abin da rige sai dai ma shi Shak Ali Abdulkadir godiya, wanda malam jigo ne a cibiyar Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, naibin limamin masallacin Alfurkan, malami a kwalejin nazarin shari'a da kuma addinin musulunci da ke Kano da aka fi sani da College of Legal, da kuma abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da Muhammad Sunusi, sai kuma Rabiu Ibrahim Yusuf, Aliyu Muhammad Ibrahim da kuma Najib Gabari, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatar Umar Alhaji sun ke cewa kasance lafiya. Ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 1 daidai domin ganin shirin mu, ko in ce domin ganin ci gaban shirin namu na Albarkacin Azumi. Yau da misalin ƙarfe 3 daidai za ku kasance da shirin Fagen Gasa, sai kuma da misalin ƙarfe 4 da minti 15 za ku kasance da tafsirin Alkur'ani mai girma, da misalin ƙarfe 10 daidai za ku kasance da filin fatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان.